Bismillahirrahmanirrahim. Bango. Babi na 5. A can ɗaki kuwa Dadi shugaban su Malam ya kira. Ka aika a taka ta da mota, wannan shine kawai mafita. Kar ka bari ta isa ƙauyen. Shine abin da ya faɗa ma Dadi. Tashin hankali Dadi ya shiga sosai. Alhaji Tambari ya kira yana cewa abokina, ka bani shawara, ka ji waccan banzar matar ya Adams za ta tafi ƙauye neman masa magani. Shugaba ya ce muddin na barta ta ƙarasa to da matsala. Alhaji Tambari ya ce to meye amfanin zoben hannunka in ba za ka iya sarrafa damuwarka ba? Daga nan inda kake za ka iya umartar macijinka ya je ya kashe ta. Dadi ya waro ido cike da mamaki. Shi ko Alhaji Tambari sai ƙara kwatanta masa yake. Dadi ya ajiye waya ya murza zoben hannunsa. Wani haske ya bayyana kafin fuskar Inna wacce ke zaune cikin mota ta yi tagumi. Wasu kalaman tsafi ya furta kawai motar ta kife gaba ɗaya sai wuta ta tashi kafin ka ce wani abu jama'a sai ihu suke. Yayin da motar ta shiga gangarawa, Dadi kuwa tamkar wanda ya rabu da ƙaya haka ya ji. Toilet ya shiga ya fara wanka cike da nutsuwa. A falo kuwa Bashir haka kawai ya fara tofe Shira da addu'o'i. A hankali ta soma buɗe idonta da suka yi mata nauyi ta zube su cikin nasa. Iskan bakinsa ya hura mata a fuska. Kawai sai yi da murtsikewa tana miƙa. Bashir ya kawar da idonsa gefe. Na gaji wallahi, ina Dadi? Shira ta tambaya. Bashir ya kalli ta da kyau kafin ya ce menene ya same ki na yin bacci bayan sallar la'asar? Shiru ta yi tana son tuna wani abu da ya faru da ita, amma ta kasa tunawa. Kawai sai ta miƙe ta nufi ɗakinta ta bar Bashir nan zaune. Wanka Shira ta shiga tana yi tana waƙa har ta gama. Bakin miro ta tsaya tana goge fuskarta haɗi da tsane gashin kanta. Haske ta ga yana fitowa cikin jikin madubin tamkar wulgawar maciji take gani. Da sauri ta washe baki don kuwa yanzu a duniya babu abin da take so kamar maciji. Sam bata san Abrar ce ta jikinta ba, wato aljanar da malam ya saka mata. Hannu ta kai ta shafo wutsiyar macijin da mamakinta sai ta ji kuwa ta riƙo bindin tamkar a zahiri. Sam hakan bai ba wa Shira tsoro ba, sai ta mayar da abin wasa. Muryar Dadi ce a bayan ta waigo tana kallon sa, shi kuwa tsarin halittarta ne ya fara jin yaɗarsa a ransa, gami da wata sha'awa wacce bai san daga ina ta zo ba. Me kike yi Shira? Ya tambaye ta da ƙyar. Ta murmusa ta ce ina wasa da maciji ne. Dadi ya ƙarasa gabanta nan shi ma ya hango Abrar a siffar maciji cikin jikin Shira amma ta madubi. Ba ki tsoron snake ne? Ya sake tambayar Shira. Ta gyaɗa kai ta ce ka bani na ofis ɗinka ko kuma ka saya min. A yadda take magana kawai za ka hango tsantsar ƙuruciya a tattare da ita. Muryar Mami suka ji a bayansu. Lafiya kuwa Bashir? Shi ɗaya a falo yana bacci. Ta tambaya. Dadi ya ce bacci kuma? Amma a zaune na bar sa. Shi da je kicin ki haɗo min tea. Ki maza ki zo ki saka kayan jikinki. Shira na jin haushi ta fita a zuci. A zuci kuma cewa take yanzu haka wannan abun ne za su suna sumbatar juna suna iskanci. Ta faɗa na ta rufe ido don haushi. Ji ta yi ta ci karo da mutum haɗi da yi tuntuɓe. Wash ta fitar da sautinta ta dafe goshi. Shi kuwa Bashir a mugun tsorace ya farka yana zare ido. Shira ta harare sa kafin ta miƙe za ta kicin. Shira? Ya tambaya. Ta juyo ta ƙara banka masa uwa harara kafin ta ce a'a ba ita ba ce. Bashir ya waro ido jin sautin muryar ta kala biyu, amma bai kai ga zurfafa lamarin ba. Mafarkin da ya faɗo masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa dai mafarkin ne kawai na yi, inna biki mutu ba. Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye kafin ya fice daga gida. Jumma ce zaune tana bincikar kaya duk ta hargitsa ɗakin. Lawal da ke can zaune gefe ya sake kallon ta a karo na biyu. Yana mai sake tambayar ta. Wai maman me ke nema tun ɗazu? Jumma ta goge zufa ta ce, Card ID ɗinsa na rasa inda na ajiye. Wa fa? Lawan ya sake tambaya. Wannan mutumin na ranar nan da ya saya min snacks. To ya bani katin da zan neme sa sai in ina son taimako, to shine na rasa. Jumma ta ba su amsa tana mai ci gaba da binciken tashi. Shi kuwa Lawan addu'a yake Allah ya sa kar ta gan shi, don duk a tunaninsa mahaifiyarsa karuwa ce. Karuwanci take saboda kuɗi. Ganin ta ƙi samun ID card ɗin ya sa Jumma ta tashi ta fita botiki ta yi wanka. Shiri ta yi cikin riga doguwa baƙa, ta ɗauki hula ta ɗaura a kai. Gashin dokin ya zuba a kafaɗunta kai ka ce nata ne. Turare ta fesa haɗi da shafa hoda. Ta ɗauki ‘yar ƙaramar jaka ta hannu ta fito. Kallo ɗaya Lawan ya yi mata ya ɗauke kansa. Ita kuwa takalmi masu tsini ta saka ta ce, "Na tafi sai na dawo, ina za ki?" Ya jefo mata tambaya tare da ba su amsa da neman kuɗi kafin ta ce bakin titi ta yi tsaye tana duban hanya, ta tsayar da tasi ya kai ta bakin gaɓar ruwa inda manyan masu kuɗi suke shaƙatawa. Tamkar ya samu wata tele haka Amir ke kallon Jumma. Sak irin macen da yake so, mace mai ƙiba mai gaba da baya da shape mai kyau ƙirar Coca-Cola. A yadda ya ganta ji yayi kamar ya rungume ta. Kasa haƙuri yayi dole ya nufe ta. Sannu ya faɗa cikin taushin murya. Ta ɗago idonta waɗanda suka sha fox ta ƙare masa kallo. Duka-duka bai wuce 30 da kaɗan ya girme mata. Da kaɗan ya girme ma ɗanta Lawan. Amir ya saki murmushi mai sauti ya ce, "Sugar mummy." Na ce sannu. Ta murmusa ita ma kafin ta ce, "Yauwa baby boy." Ya waro ido ya bushe da dariya sannan ya ce, "Gaskiya kin haɗu fa." Ta yi wani da ido ta ce, "Au haba." Ya ce, "Sosai ma fiye da kyau. Yadda kika san wata 'yar tsanar baby. Na gode." Jumma ta faɗa tana kawar da kai. Amir cikakken ɗan duniya ne. Jiya jiyan gani ya dawo daga ƙasar Turai saboda rashin lafiyar mahaifiyar shi. Hannun Juma ya kamo ya ce, "Mu je na kai ki fadata." Bata ce komai ba da suka isa inda ya haƙa 'yar rumfar leda wacce ake shaƙatawa. Bisa wata kujera mai gado Jumma ta zauna, shi ma Amir ɗin ya zauna kusa da ita yana mai cewa, "Sugar mummy, kin tafi da imani." Jumma ta saki murmushi ta ture hannunsa wanda ya fara shafar ta, ta ce, "Na gode." Sam Amir bai ji daɗin hakan ba don ya zata wayayyiya ce a yadda ta ci shirin nan. Dan Allah ki saki jikinki, ki ɗauka tamkar da babban mutum kike tare da shi. Na san kina min ɗaukar yaro shi yasa, amma kar ki damu, duk abin da kike buƙata za ki samu daga gare ni. Cikin ido yake kafe ta ma Jumma haka. Sam ta kasa yin komai, duk ya dafu da imaninta, yanayin maganar sa ma kawai abin so ne. Wayarsa ta ɗauki ruri, sunan mahaifinsa ya gani amma ya ƙi ɗauka. "Ana kiranka ka ɗauka mana," ta faɗa tana kallon sikirin ɗin. Kai ya girgiza mata ya ce, "Ban iya ɗauka har sai kin bani tabbacin za ki kasance da ni. Ɗauki lambata to tunda na ga kamar alamun kina jin kunyata ne." Amir ya faɗa yana yi wa Jumma wani kallo mai cike da tsantsar so. Ta haɗiye wasu yawu kafin ta fiddo wayarta daga cikin sa ta miƙa masa. Lambar sai ya saka mata ya yi mata saving da baby boy. Jumma ta karɓa ta karanta sunan, bata samu damar yi masa tambaya ba saboda wayar da Amir ya fara. Hankali tashi Amir ya bar gun tare da yi wa Jumma sallama. Ita kuwa cike da haushin ko ƙwandala bai bata ba ta tashi ta ƙara gaba. Amir ya ƙarasa gida inda ya tarar da gawar mahaifiyar shi rufe da farin ƙyalle. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Alhaji Tambari wanda ya kasance mahaifi gare sa ya dafa sai ya ce, "Amir, sai dai mu yi haƙuri, mamanka ta riga mu gidan gaskiya, sai fatan Allah ya ji ƙanta ya mata kuma gafara." Murya na rawa Amir ya ce, "Papa, ta yaya maman za ta mutu ba tare da ta ga jikokinta ba? Wannan fa shi ne burinta a kullum." Rarrashinsa Alhaji Tambari ya rinƙa yi har sai da Amir ya ɗan samu nutsuwa. A gurguje aka yi wa mahaifiyar Amir wanka, wacce gangar jikinta take fari ƙal tsabar yadda aka tsotse jinin jikinta. Sosai jana'izar ta samu mutane, su Algabid da sauran abokan Alhaji Tambari duk sun halarta. Bayan an dawo daga bisani aka fara fitowa da abinci na alfarma wanda aka yi odarsa a restaurant. A gaban jama'a Alhaji Tambari sai ƙara maraicewa yake don kawai a ji tausayinsa. Amir kuwa sosai ya damu, duk ya yi sukuku da shi. Abokansa mazauna Togo duk sun zo, ma'ana zaman makoki.
Jumma cike da baƙin ciki ta koma gida, da mamakinta sai ta tarar da Lawan ya yi musu abincin rana. A ina ka samu kuɗi? Ita ce tambayar da ta yi masa. Murmushi kan fuskar shi ya ce, ba fa ni na girka ba, Lami ce. Fuskar Jumma cike da annuri ta ce, Allah sarki yarinyar kirki, tana ina ne? Ta shiga wanka, ya ba ta amsa. Ta yi masa wani kallo mai alamar tambaya. Lawan ya ce, babu fa komai, kawai ta yi girki ne duk ta yi ƙura, shine na ce ta yi wanka kafin ta tafi. To madalla, bari na shiga ɗaki na jira ta, amma don Allah a sake kulawa da kyau, a ci gaba da kiyaye mutunci. Cewar Jumma. Lawan ya yi murmushi, sosai yake son uwarsa, musamman yadda take nusar da shi kan turba mai kyau. Duk da ita ba a kan daidai take wasu lamuran ba. Lami na fitowa daga wanka ta washe baki cikin magana ta irin ta ƙauyawa ta ce, na ce maman ne ta dawo? Eh, ki shiga ku gaisa, cewar Lawan. Ta sunne kai alamun kunya kafin ta gyara ɗaurin zaninta wanda ya tsangale a can sama. A bakin ƙofa ta yi sallama. Jumma da ke zaune kan tabarma tana fifita ta amsa. Wani tsugunne Lami ta yi kafin ta ce, ina wuni mama? Lafiya lau ɗiyar albarka, ashe kin zo. Lami ta sosa kai kafin ta ce, eh, jiya na zo. Tana gama faɗa ta fice. Jumma ta girgiza kai. Sosai take son Lami saboda yarinyar akwai kirki, sannan tana son Lawan. Matsalar Lami ɗaya ce, shine rashin wayewa. Duk da ta kai shekara guda da wanzuwar ta birni, sai dai ƙauyancinta ya ƙi fita daga jikinta. Cikin wani kwanon langa Lami ta zuba ma Jumma abincin, shinkafa ce fara da miyar gyaɗa wacce ta yi da kuɗin gumin ta kawai don ta faranta ran masoyinta. Ga abincin mama, mu sai mu ci tare ko? Lami ta tambaye sa bayan ta ɗauki tire don zuba musu abincin. Kai ya ɗan gyaɗa mata kafin ya ɗauki abincin Jumma ya kai mata. Ƙarƙashin rumfar ƙara suka zauna suna cin abincin. Lami sai ba su labarin ƙauyensu take. A radin Allah na yi maka alƙawari ana bani gado na kai zan baiwa kuɗin duka. Lawan ya waro ido ya ce, ni kuma Lami, to ni me zan yi da su? Ta tuntsire da dariya ta ce, kuɗin aurena za ka kai mana, sauran kuma sai ka yi kasuwanci. To yaushe ne za a raba gadon? Lawan ya tambaya. Sai dai ko kafin ta ba su amsa Hajiyar da take yi ma aiki ta leƙo tana cewa, ke Lami ke, aikin kenan? Jiki na ɓari Lami ta tashi ba don ta ƙoshi ba. Ran Lawan ya yi kicin-kicin yana jin haushin Hajiya wacce ta kasance maƙwabciyarsa. Ita ce wacce Lami ke wa aikatau a gidanta. Ɓangaren Bashir kuwa hankali tashe ya isa gida, babu Inna balle Abba da ya zama mahaukaci. Tamkar ya aza hannu a kai haka ya ji. Dabara ta faɗo masa ya kira wayar Inna, sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Yana nan tsaye Abba ya shigo gidan, jikinsa duk ya yi dauɗa, haka ma kayan da yake sanye da su. Dariya Abba ya tuntsire da ita ce, bata mutu ba, wallahi bata mutu ba, da ranta, sun so kashe ta. Sai kuma ya shiga susar jiki yana dariya. Abinka da soyayyar mahaifi sai Bashir ya riƙo Abba yana cewa, me kake cewa? Inna bata mutu ba? Abba ya kalle sa cikin natsuwa kamar wani mai hankali kafin ya sake tuntsirewa da dariya ya maimaita, Inna bata mutu ba. Duk yadda Bashir ya so mahaifinsa ya yi maganar masu hankali amma abin ya ci tura. Ruwan ya zuba cikin roba kafin ya fara wanke ma Abba ƙafafuwansa waɗanda suka yi dauɗa tsabar tafiya da yawace-yawace. Bari na kai ma ruwan banɗaki ka yi wanka ka ji Abba? Bashir ya tambaya. Kamar wani ƙaramin yaro haka Abba ya maƙe kafaɗu alamun ya ƙi ba zai yi ba. Lallaɓarsa ya fara har ya yadda ya shiga banɗakin. Bashir ya cika bokiti da ruwa ya kai masa, sai dai sam Abba ya mance yadda ake wanka. A dole dai Bashir ya fara yi masa. Salamu alaikum Bashir, kana ina ne? Muryar Daɗi ta cika ilahirin gidan. A yadda muryarsa take kawai ya isa ya sanar maka da bai cikin kwanciyar hankali. Daga can banɗaki Bashir ya yi gyaran murya wacce ta ɗauki hankalin Daɗi. Da sauri ya zo dab da ƙofar shiga ya ce, menene kake? Duk na bincike unguwar nan ban gan ka ba. Mai kama da Adams ba. Daga can cikin banɗaki Abba ya fasa ihu, muryarsa ta ƙi fita da kyau balle Bashir ya fahimci abin da yake cewa. Saɓanin Daɗi da sarai yana jin maganar. Wayyo gashi nan, kar ka bari ya taɓa ni. Sun je kashe Fatima bata mutu ba. Shi ne ya zo ya matsa min sai na faɗa masa inda take. Wannan shi ne lafazan da Abba ke faɗa yana ɓoye bayan Bashir.
Dole ya tsayar da wankan haka nan ya saka ma Abba wasu kaya kafin su fito. Dadi ya kalli Bashir ya ce, "Za ku koma can gidana da zama kai da ya Adams. Yanzu aka kira ni a waya aka ce Ummarka sun hatsari a motarsu tana ta zuwa ƙauye, duk rabin al'ummar sun mutu. Wasu.